ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد دهره على الإطلاق هاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من قاف إلى قاف حيثما كانوا. اللهم إنا نسألك بجاه نبيك وحبيبك أن تجعلنا من المتقين أخيارا. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى ترده إلينا في وقت احتياج إليه. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Mun gode wa Allah. Yau zama mu zama na 99 jiyowa a cikin Jawahirul Ma'ani muna magana akan wala taktabi maziyatun afdaliyatun, maziya da fadala. Akwai ana bawa alfadilu, a bawa mufdilu abinda a bawa fadilu, a bawa mufdilu abinda bai kai matsayin fadilu ba, shine almaziya. Kyautan da ake yi, Allah yana irin wannan kyauta, an yi wa sahabban Annabi Muhammadu an gani. To wannan kyautar ashe kyauta ce wadda wanda suka riski makami min akabirin nabi'ina wal mursalina su ba sa iya tunkaran gurin, amma wanda aka musu kyautan saboda ganin su yara ne ba su kai ba, ana rarrashin su, domin rarrashi ne. Shine faɗin manzala inna lillahi ibadan laisu bi anbiya'in wala shuhada'in yaghbiduhum an-nabiyina wa shuhada limakanatihim min Allah azza wa jalla yawm al-qiyamati. To wannan yau za mu ci gaba da abin da ake magana. Ashe wancan mulaɗafa ne lil sigari, mulaɗafa ne, tausayi ne, wa tuhufun kuma tsaraba ne wanda ake ba su. Wancan in suka iso ba zai yiwu ba. An ce zaki yana iya zuwa kusa da jinjiri, ko kuma ƙaramin yaro zai je yana shafa zaki, ba zai masa komai ba, amma in uban ya zo ba zai isa gurin ba. Yana gani ya san shi saboda jalala ne, ya sani, amma kuma sai ga bai taɓa yaron ba in yana ƙoshi. Ba zai taɓa yaron ba matukan yana ƙoshi. Amma kuma yaron ya kai hannu yana tattaɓa shi, in dai bai tsorata ba, ba wani abu. Amma in baban shi ya zo, to jalala ce, ba zai iya kusantarsa ba, ya sani. To kaga irin wannan shine ala wajhil misali. Ashe wala taktadi maziyatun afdaliyatun, kar ka ga dan an baka wani abu dan rashin isuwanka ka yi tsammanin ka isa ne. Kaman abin da ya faru tsakanin Hadiru da Musa alaihi salatu wassalam. Abin da Hadiru ya nuna wa Annabi Musa, to ba fin Annabi Musa yi ba. A cikin ilimin Annabi Musa siɗira 1000 to ba shi da ɗaya.
Ba shi da ɗaya. To amma kaga gashi ya koya masa waɗansu abubuwa, mulaɗafa ne wa'innan duk gabaki ɗaya, shi ake kira maziya. To wannan abin da ya kamata mutane su gane kenan. Wa man nabiyuna alaihi salatu wassalam, annabawa, liquwati maqamihim, saboda ƙarfin makaminsu, ala tamul aba'il hadaratul ilahiyya, yanda suke iya ɗaukan mayafi na hadaran Ubangiji, wa tulqa kullu ma yubrazu min min tajalliyati, suna gamuwa da duk abin da aka turo musu daga tajalli, bima yutihi alwaqt, abin da za su iya ɗaukan sa a lokaci, min kamali adabin, na cikin ladabi. Yanzu misali, shi yaro a wulaya ma, ai yaro yaro ne. Yanda mu za mu nema gaba da gaba mu faɗa wa Allah yadda muke so a yi mana, ai manyan waliyai ba za su iya ba, ai ba za su iya ba. Shehu Tijjani bai taɓa miƙa ƙafafuwansa gabas ba shekara 80. Shehu Tijjani baya kaki ya tofa gabar, ba maganan ya yi bauli ta gabas ko a'a, tofa kaki gabar baya yi,
Saboda girmama ita.
saboda girmama adabun ma Allahi. Domin kuwa ko ta ko ina tofa muke yi. Kaga irin wannan misali, kuma mu almajiransa ne, saboda ba mu kiyaye martaban ba balle mu sani. Shi kuwa in yayi na rana ɗaya, to sai ya ga abin da baya so. Daga cikin waliyai, ko Marsi ko Bustami, wataran ya miƙa ƙafa ta gabar, ya dinga tuba, ba zai sake maimaitawa ba. Ya dinga tuba a wajen Ubangiji, ba zai sake maimaitawa ba. Allah kar ya kama shi da wannan, ba zai sake ba, ya Rabbi, yana tuba. To kaga kenan mu kuwa duka kafa biyun da mu tura mu zauna kuma mu yi dirsan, kuma mu zauna muna wuri dima, kuma ya saurare mu.
Ƙwarai kuwa.
To kaga ashe akwai bambanci cikin tafiya a halara adabul hadarati kawai. Wani yana yi za a buge shi ko a shanya kafan. Kuma bayan an shanya kafan kuma a sake bin shi da guduma, a kai duka haka. Fa huwa sabitun wan sabituna kal jibalin rawasikhi, wannan tabbatattu ne kamar dutsuna wanda suke dogaye, la tadhashahum tajalliyati, wanda tajalli baya gigitar da su saboda ɗaukar nauyin. Wala taz'ajum awasiful mu'udilati, babu abin da yake tsoratar da su kamar iska mai wahalarwa. Falam yahrik lahumul haqqu hadhihi maziyati, babu abin da yake motsa masu. Falam yahrik lahumul haqqu, babu wani abin da yake motsuwa gare su. Hazil maziyati ista'anasa biha sigarul ahbabi, ƙananan waliyai su da su ɗauki wannan nauyin. Iliman min alhaƙi subhanahu wata'ala, wannan ilimi ne daga Ubangiji, yana sane anna maqamuhum a ala wa markazum asma, maqamin su wanda suke da girma a wajen Allah, wa markazum asma, suna da mazauni wanda yake mai girma, bi mashtamala alai min uluyi adabi, saboda adabi, wa ma'rifatihim, da sanin su, bi azamatihi, da buwayansa, wa jalalihi, da jalalansa. La yatanazaluna ila tawqi'i hazihi almaziyati, ba a saukar da su zuwa wajen sa hannu wannan maziya. Fa inna ma hasiluha, abin da ke faruwa, mina shahawatin nufusi, na daga sha'awar rai, allati hiya almudadafati, shine muladafa min alhaqi, daga Ubangiji, liwa'afa'i halqihi, daga raunanan halittansa. Wa mal akabirul aluna, amma manyan waliyai su ne akabirul aluna, fala tarda minhum wala tarda lahum. Fala tarda minhum, ba a karɓan irin rashin adabi nasu, wala tarda lahum, kuma ba a yadda musu, ba za a karɓa uzurinsu ba, kuma ba za a yi musu uzurin ba.
Kama waqa fi ba'd al-kutub al-munazzalati, kaman da yadda yake faruwa cikin littattafan da aka saukar. Anna Allah ta'ala ya qulu fiha, Ubangiji yana faɗa, malil aqawiya'i, babu wanda yake da ƙarfin matsayi, wa shahawati, da shahawa, wa in wa shahawati, yayi sha'awan aikata wani abu a saurare shi. Wa yana ma ubihati shahawati, mun halattar da shahawan ne le da'afatin, ga raunanan halki halitta na, yasta'inuna biha ala da'ati, dan su nemi taimako da ni wajen bina. Amma wanda yake da ƙarfin an ɗora masa to bai isa yi ba. Ba wani shahawan da aka ba shi dama ya keta kawai ya wuce ya bari, amma wanda bai kai ba zai ɗauki wannan da shi zai kai shi kuma. Wa shahidu zalika, abinda yake shaida cikin wannan, wa huwa ululi maqamin nabi'ina, shine ɗaukakan matsayin annabawa, ma waqa fi qadiyatu Ibrahim alayhi salam, shine abin da ya abku akan kissan Annabi Ibrahim, haisu zujje bihi fil munjaniqa, yadda aka sa shi a cikin majajjawa, makazufan ilan nari, ana neman a jefa shi a cikin wuta, allati sha'anuha ma'rufun, wanda kowa ya san wuta dai ga yadda take. Fama ana bai yiwu a gare shi ba, walasta gasa, bai nemi taimako ba, subutan li hukumin tajallihi fi dhalika alwaqti, yana sane za a kona shi ne amma bai yi magana ba. Yana sane za a kona shi ne amma bai yi magana ba. Wafa'an, saboda cikawa bi adamin tajalli, tunda Ubangiji haka yake nufi da shi, to ya yarda ya karɓa. Ya yarda ya karɓa. Ya yarda ya karɓa. Kaga wannan shine ko? To shikenan, fata arada lahul aminu Jibrilu alayhi salam, sai amincacce na Jibrilu ya zo masa fil hawa'i, a tsakanin iska an jefar da shi din. Wa qala lahu, ya ce masa, alaka hajatun ya Ibrahim? Ibrahim, kana da wata buƙata maka? Fa innahu ya'lamu, shi kuma yana sane, anna irsalil aminu ilaihi, turowar mala'ika Jibrilu da aka turo masa ilaihi, liyan kizo min wahalatihi, dan a tseratar da shi ne daga damuwan da ya shiga. Innama kana min inayatillahi bihi, wannan inaya ce ta Ubangiji ta aka zartar masa, warifata maqamihi ladaihi, da isan matsayinsa. Wa annahu, tare da haka shi Jibril, Annabi Ibrahim, in mala ilaihi, idan ya karkata ya saurari Jibrilu, fi takhalisihi, a ce ya kuɓutar da shi, lam yakun zalika minhu su'a adabin. Gashi an bashi izini, amma in ya yarda ya amsa, to ai an masa magana bai muna na ladabi ba. Walan hidada lirutbati, kuma bai sauka daga kan kujeransa ba. Li'annahu talaqqa minnatul haqqi, ya gamu da kyautan Ubangiji, haisu waradat alaihi, yanda ya zo. Walakin, sai dai, lamma ra'ahu tanazzalan, lokacin da ya ga abin kamar sauka ne, an uluwa makamin, daga ɗaukakan makaminsa, watan zilan, sauka ne, an kamalil adabi, daga cikan ladabi, wa huwa talqihi lumnatal haƙi, wanda wannan shine zai zamo masa farin ciki, ya karbuwa da farin ciki, wal qabuli ala hukumi qauli sallallahu alaihi wasallama, saboda manzo Allah ya ce, inna Allah tasaddaqa alaikum bi rukhsihi, in Ubangiji ya yi muku kyauta da ruhusa, fakbilu, ku karɓe ta. Wakal hukumil waqi'i, kamar hukuncin da ya sauka, fi hukumihi ta'ala, faɗin Allah, bala In tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a, ila qawli wa man nasaru illa min indillahi kitaban mu'ajjalan, fa inna hadhihi alamatu nasar. Wannan alama ce ta nasara wadda ta faɗo akan Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu, amma Annabi Ibrahim ya kauce. Wa bulugul farahi was sururi, gashi nan ya samu farin ciki da komi da ya tabbata a gare shi, li da'afi maqamin sahabati, saboda raunin makamin sahabbai, fa innahum laysu bi anbiya'in, su ba annaba ba ne. Fa awwal ayatin, farkon ayan fa aqulu ko
Fa awwalu naku awwalu yasa.
Mawqiful du'afa min al ahbab ko mawqiful du'afa, wato mafaran a matsayin raunana daga cikin masoya, haisu laɗafu na fi hadaratul haƙƙi, yanda ake musu mulaɗafa ta hadaran Ubangiji, dafa lima la tadiqahu, ana tunkuɗe musu abin da ba su iya ba, arwahum, wajen ransu, min saƙalil waridi, saboda nauyin abin da aka turo musu. Wa akhiru ayatin huwa, ƙarshen ayan, huwa mawqiful akabiri, shine matsayin manya, min al'alina, maɗaukaka, fa innahum la yubaluna bi ghairillah, su alina manya, la yubaluna bi ghairillah, duk abin da ba Allah ba ba ruwansu da shi. Wala ma kana al-mailu ila rukhsati, to ashe ka karkato zuwa ga sauƙi, tanzilan anil akmali, sauka ne ga barin kummalu, fil adabi, cikin ladabi. Wa huwa wafa'uhu, amma cikawansa, bi kamalil adabi, da cikan ladabi, fil hadaratul ilahiyya, cikin hadaran Ubangiji, wa kamalu tahammulihi, da cikan ɗaukan sa a ba'iha, bala'in da ya ɗauka, haisu la tadarquhu lazzatun nafsi, ta inda baya tunanin jin daɗin rai, wala shahawatiha, ko sha'awanta. Wa in kana fi zalika hatafu an fihi, ko da yake dole ne hakan yayi tarkuhu, wajen barinsa, fali zalika ajabahu bi qawlihi, saboda haka Annabi Ibrahim ya amsa wa Jibrilu, amma ilaika fala.
Amsa kenan.
Amsan kenan. Eh, alaka hajatun ya Ibrahimu? To sai ya haɗa matsayin guda biyu. Amma ilaika, in dai a gurinka ne, ba da buƙata. Ay lam yarda tanzila li shahawati nafsi, bai yarda da a saukar da shi cikin abin da yake buƙata ga ransa ba. Wayan kanan min minatil haqqi, ko da yake kyauta ce ta Allah. Walam yarda illa wuqufan fi a'la maratibil adabi, sai bai yarda da komai ba sai dai ya tsaya a martaban da ya fi. Wa huwa inqida'uhu ila Allah ta'ala an kulli wajhatin, shine yanke banda Allah babu wani abin da zai sa a gaba wajen ahwalun nufus, wajen son rai. Wa in kana fi zalika hatfu an fi, ko da ke dole ne haka aka rubuta masa. Wa akada zalika, shi kuma sai ƙarfafa, fi qauli, cin faɗin sa, haisu qala lahu salhu, ka tambaye shi. Qala, sai ce hasbuhu min su'ali ilmuhu bi hali. Hasbuhu min su'ali, tambayanka ya ishe ni, ba sai ka tambaye ni ba. Alaka hajatun, kana da wata buƙata ne in taimake ka ya Ibrahimu? Sai ya ce hasbuhu min su'ali ilmuhu bi hali, sanin halin da nake ciki ya fi tambayan da kake mun. Ba zan karɓi tambayanka ba ya Jibrilu, amma Ubangijin ya fi sanin halin da nake ciki, abin da ya ga dama ya yi da ni, abin da ya ga dama ya yi da ni. Wannan shine cikan kamalan abin da ake nufi. Da zai ce masa e, to ya yi iradi tare da kuma akwai gwafa an tsatsare shi. Manzo Allah ce in ja'akum ar-rukhsatu fa min Allah faqbilu. Eh, in sauƙi ya zo muku ku karɓa, daga Allah ne. Amma ya ce a'a, tambaya na da kake Jibrilu, ba ni da buƙata. Idan kuma ka matsa da tambaya na, to sanin halin da nake ciki wajen Allah ya fi ka sanin halin da nake ciki. Saboda haka in shine ya taimake ni shikenan.
Kaga dai magana ya tafi.
Eh, tare kuma da Jibrilun Allah ne ya turo shi. To amma tun da akwai wani a tsakani, Shine ya kore. Fa idza arabta hadha, to idan ka san wannan, arabta bu'du ma bainal maqamatin nabiyina min maqamil mugubidina. Ka gani, ka san akwai distance, akwai faɗi, akwai nisa tsakanin makamin annabawa da wa'inda kuma suke fadawa cikin wani kuskure. Wa annan ladhi waqa'a min tamannihim, wanda suke fadawa cikin gurinsu li maqamatil mugubidina, ai zaka ga da yawa wanda ba annabawa ba suna faɗan irin nasu, suna faɗa, amma annabawa ba sa iya faɗa, ba sa iyawa. Zaka ji sun ce Ubangiji shi ya san halin da nake ciki, shi ya san abin da zai kawai. Eh, kama Annabi Dauda, kama Annabi Ayubu alaihi salatu wassalam. Na'am, eh, kama Annabi Ayuba, eh, ƙwarai da gaske, da akan maganan haƙurinsa ce rabbi inni masaniyar durru wa anta arhamur rahimin. Ba zai iya cewa a ɗauke ba, ba zai iya ba. Shi yasa ya ce inni masaniyar durru fa anta arhamur rahimina. Amma Allah ka ɗauke mu, wannan kujeranmu ne. Ya ciwo ya mana yawa, Allah ka yayi mu, a wannan kujeranmu ne. Annabawa ba haka ba ne, ba za su iya faɗan haka ba. Mimma lahiqahum min ash-shafaqati, tare da abin da yake riskan su daga tausayi, ala umamihim, akan al'ummansu, wa atba'ihim, da mabiyansu, wa qarabatihim, da makusantansu, Allah ya tahammalu a aba a zalikal maqami, ba za su iya ɗaukan wannan mayafin ba. Wala yuzbitu lahu, ba zai tabbata ba. Wa yakasiru aninihim wa buka'ihim, numfarfashin rashin lafiya da aka je yana da kukansu. Wa qad Arafa ma fil bashariyyati min al maili ila al aqaribi, amma ana sane da abin da ke cikin mutuntaka na daga karkata zuwa ga al'aqaribi, makusanta, wal ahbabi, da masoya, wa shafaqati alaihim, da tausasawa, fi ma yahillu bihim, cikin abin da ke sauka a kansu, minal balaya, na daga masifa, wa niƙamu, da kuma azaba. Wa in kana maqamu sahibi hadhihi bashariya, ko da maƙamin wannan mutuntaka, fi alal maqamati, shi zai iya faɗan abin da zai faɗa. Fali haza, saboda haka agabidu man laysa bi anbiya'in, wayanda suke ba annabawa ba ne suke gibda, likaunin li'atba'il lahum, saboda kasancewansu ga mabiyansu, ya shauna alai min shiddatil waridati alwaridi, saboda tsananin abin da ke zuwa. Kaga an ce daga cikin sabon manzo Allah, Abu Zarr al-Ghifari ko Abu Darda'i Uwaimiru, yana cewa ina son mutuwa, ina son talauci, ina son bala'i. Duk waɗansu abubuwan da ake ƙi shi yake nema.
Abu Darda'i.
Abu Darda'i Uwaimiru ko Abu Dhar Gifari. Sace to me yasa ina son kuma talauci?
Huɗu kenan.
To duk wa'innan abubuwan me yasa ana neman tsari da su? To ai su ne asalin suke ɗaukaka darajar mutum zuwa wajen Allah. Bala'i, talauci, ciwo, haka duk wa'innan su ne suke ɗaukaka darajar mutum. In Allah jefe ka da shi sai a ga irin juriyanka, me kace? Me kace? Ya haka ne. Ai ko in mutum matarka ko ɗanka ya mutu, to abin da ake cewa Allah zai cewa mala'ikan Qabilta samaratu fu'adi abdi, ka karɓi 'ya'yan bishiyan zuciyar masoyina bawana. Ce eh. Sai Allah ya ce masa to ma za ƙala, me ya ce? Ya ce hamiduka wastarja'a, ya gode maka, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi marat fu'adi abdi, ka karɓi 'ya'yan bishiyan zuciyan bawana. Haka Allah zai ce masa. In ya ce ga abin da ya ce, to saboda bala'in yana zuwa, to ana za a gyara ka ne, kuma an ɗora ka ne akan wata daraja. Amma in ka wargaje shi kenan. Shi yasa asabar inda sadamatul ula, haƙuri bugun farko ne, amma ba sai ka gama ihu irin Allah isan bahaushe ba, sai ka gama ka yi iya tsallan kanka ka ce Allah ya isa. A Allah ya isan tun da wuri ake yi, ka ce kawai ka bar Allah. Amma ba in ka buga ka buga ka buga. Wa min almazaya allati wa'adna biha fi sadr aljawabi, yana daga cikin mazaya da ake magana, allati wa'adna biha, wanda aka yi mana alkawari fi sadar jawabi, cikin farkon jawabin, ma waqa ali li umara, shine abin da ya faru wa sayyidina Umaru. Na'am, a'a, li umara wa ammara. Li umara ga sayyidina Umaru wa Ammar bin Yasir, da Ammar dan Yasir radiyallahu anhuma, dunahu sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu qala li umara, ya faɗa wa Umaru, ma salakta fajjan illa salaka shaitanu gairuhu. Ma salaka ma salak inna Allaha ko ma salakta fajjan, ya Umaru, baka shiga wani lungu ba, illa salaka shaitanu gairuhu, sai shaidan ya tsallake wannan layin ya koma wata layi. Ba sa haɗuwa tsakanin shaidan da sayyidina Umaru. Kaga wannan mazaya ne, amma kuma ba a faɗi haka wa sayyidina Abubakar ba, kuma sayyidina Abubakar ya fi shi. Ka gani, kuma ga sayyidina Rasulullahi uban taron, kuma duk abin daga jikin manzo Allah ne, amma aikin sai ya koma jikin wani ya yi aikin, amma kuma a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama an rufe martaban. Wa qala li umara li Ammar, inna Allaha asamahu min ash-shaytan la yuwaswisu ilayhi.
Ka ji kyauta shi.
Shi Ammar bin Yasir shaytan baya masa waswasi sam. Kaga Ammar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Ammaru yuqtaluhu fi'atul bagiya. Ammaru wanda za a kashe shi, Ammaru yuqtalu fi'atul bagiya, mutanen da suka yi zalunci su za su kashe shi. Yuqtalu fi'atul bagiya, wanda suka yi zalunci su za su kashe shi. Faɗan da ya faru tsakanin Mu'awiya da Sayyidina Aliyu, to yana cikin ɓangaren Sayyidina Aliyu ne. Da aka ce amma ya rasu, sai kowa yana cewa wayannan ne suka kashe kowa, saboda kuma manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mutuwan Ammaru, ya ce ƙarshen abin da zai sha a kashe shi, ya ce shurbat labanin, ya ce nono ne a cikinsa. Nono ne ya sha, daga wannan shan nonon shine daga jikinsa ne kuma mutuwar da ta zo masa. Walam yakun zalika fi rutubatihi, babu abin da ya zo cikin martaban sallallahu alaihi wasallama. Walam yakun zalika fi rutubatihi, babu abin da ya zo cikin martabansa Walakinnahuma maziyatani, wannan maziya ce guda biyu, hassahuma bihi ma duna nafsihi. Allah ya keɓanci manzan Allah da shi duna nafsi, amma abin kuma baya jikin shi, yana jikinsa, nasa ne, amma kuma an ba wasu. Kaga yara ne kenan, martaban yara ne a gaban babba. Eh, haka abin ya nuna, maziya ne ai, yara ne. To kaga a wannan kujeran Sayyidina Abubakar ma yana gaba da shi, a haka yake tare kuma da yana gaba da shi, shi zai iya tunkaran, amma kuma Sayyidina Umaru bai iya tunkaran wannan gurin ba annan, saboda rarrashi da Ammar ɗin. Fa inna hataini maziyataini, domin wa'innan maziya guda biyu sabitatani, tabbatattu ne, fi haƙiƙatihi sallallahu alaihi wasallam, cikin haƙiƙan muhammadiyya. Wa huwa al-aslul jami'i, shine asali wanda yake haɗe. Wa ma kana Umaru wa Ammaru, Umaru bai zamo ba, Ammar ma bai zamo ba, illa far'aini minhu, sai dai yanki ne daga jikin manzo Allah. Fa azhara al-maziyati fi far'aihi, sai maziyya ta bayyana cikin far'insa guda biyu, walam ya zaharaha fi aslihi aljami, amma ba wani abin da ya bayyana a cikin manzon Allah na wannan martaban gaba ɗaya. To wannan shine sai nuna maka kama ziyartu Ibrahim alayhi salam, kamar maziya Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, li kaunihi, domin shi awwalu man yukusa yawmal qiyamati, shine farkon wanda za a sa mata tufa ranar tashin kiyama, min jami'il khalqi, cikin dukkan halitta. Kaga an sake karawa na biyu, an shiga da Annabi Ibrahim ma a ƙarƙashin maziyan kuma na Annabi Muhammadu ne. Walam takun hadhihi almaziyatu fihi, walam takun, bata kasance wannan maziyan a wajen manzon Allah ba. Wa kamaziyatu Musa, kamar maziya Annabi Musa alayhi salatu wassalam, fi kauni zalihiyatun fi jannati duna jami'il khalqi. Wannan mai gemun Annabi Musa kenan zai shiga aljanna kafin sauran halitta. Walan takun lahu sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam shi kuma bai fara shiga aljanna a lokacin ba, amma Annabi Musa ya shiga. Wannan shine suke cewa ai Annabi Musa ya shigan aljannan Annabi Musa na ihtisasi ne, na maziya ne, ba ya fi Annabi Muhammadu ba ne. E, shigan aljanna Annabi Musa na maziya ne, ba ya fi Annabi Muhammadu ba ne. To walam takun lahu sallallahu alaihi wasallama wa shufuqu rutbati sallallahu alaihi wasallama ma'rufun, domin duk wani abu na manzo Allah sananne ne, domin annabi awwalu man yadkhulul jannata, shigan aljanna Annabi Musa ai shi kadai ne wannan, kuma an yi ne dan wani abu. Kuma gashi na Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana sallah cikin kabarinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ba a faɗi riwaya kamar haka ba. Ta kuma duk aikin Annabi Muhammad ne, maziya ce ta tasa. Sannan bayan Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Sabitu bin Qais bin Shammasin, Sabitul Bunani, shi ma ya roƙi Allah, Allah ya ba shi dama ya dinga sallah a cikin kabarinsa. Wannan kuma Allah ya ba shi, domin Mujahidi ya ce bayan Sabitul Bunani ya rasu, an kai shi makabarta, bayan an masa tajahizi na jana'iza an binne shi. Bayan an binne shi sai ya zamo akwai abin da aka mance a cikin kabarin, kuma yana da tsada. Sai aka koma a je a tone don a ciro abin da ke cikin kabarin. Mujahid yana daga cikin wanda suka je tono kabarin, kuma aka same shi a tsaye na sallah. So irin wa'annan gabaki ɗaya akwai abubuwan da ake sawa, amma shiga aljanna a buɗe ƙofa a shiga, to Annabi Muhammadu shine. Eh, a Annabi Muhammadu ne. Eh, ati babul jannati yawmal qiyamati fa astaftihu fa yaqulu al-hazinu man anta fa aqulu Muhammadun Fa yaqulu bika umirtu alla abtaha li ahadin qablaka. Ka gani?
Ya tabbata shi.
Saboda haka irin wannan iskalin, in mutum bai tsaya ya fahimci tahalilat ɗinsu ba, to nan ne zai yi ta rashin ladabi wa manya, kuma zai ta faɗawa. Wa kai hikayatu Asif bin Barhaya, kamar hikayan Asif bin Barhaya ma Sayyidina Sulaiman alayhi salatu wassalam, akan hikayan Annabi Sulaiman alayhi, fa innahu talaba an yahduru ladayhi arsh Balqis. Ai ka gani, Asif bin Barhaya shine ya kawo gadon Balkisu, ya ce waye ayyukum ya ci ni bi arshiha, waye zai kamun gadanta? Kala ifritu min aljin, sai ifritu min aljin ya ce ana atika bihi, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika haza, ko?
An yartar da ilaika
Na biyun kenan. Me shine ana atika bihi qabla an ya qum.
Fi maqamika haza. Wannan bai kawo ɗaya, wannan ɗin ne ya kawo.
Biyu ne. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamika shine na farko. Wannan ai shine wanda ya kasa yawa, ya ce ni ne zan kawo maka gadan kafin ka tashi daga gurin da kake, domin yana zama ne zuwa 12 rana ya tashi a mulki. To Annabi Suleiman amsa lokacin ya yi nisa. Ƙala Asif bin Barhaya, shi kuma Asif bin Barhaya shi mutum ne ai, sai ce ana atika bihi qabla an yurtadda ilayka tarfuka. To wannan ana atika bihi qabla an yurtadda ilayka tarfuka, kafin ka daga kanka sama ka dawo da shi ƙasa, zan kawo maka gadan. Wanne ya fi sauri, da mai zuwa da shi daga safiya zuwa yamma zuwa 12 rana, da mai daga kai ya dawo da shi ƙasa kawai a dawo da shi? Fa inna maziyatun. Shi ma Annabi Sulaiman abin da ya ce, wannan ka gwada ni ne, a ashkuru am akafur, zan yi gode wa Ubangiji cikin ni'iman da Allah ya min, ko kuma zan kafirce wa ni'iman da Allah ya min? Na gane jarabawa ne. Fa inna maziyatun, maziya ce wadda ihtassa biha Asifu, wanda aka keɓance Asif bin Barhaya, wa gairu nabiyin, shi kuma ba annabi ba ne, kuma gashi annabin bai iya yi a wannan lokacin ba. Wa mana ko wa muni amin ha Sulaiman alayhi salatu wassalam li ulu maqamihi, abin da ya hana Annabi Sulaiman ai ƙarfin makaminsa ne. Wa in ashkala al'amru, ko da yake abin ya yi iskali fi qadiyatu Asifu, a qadiyan Asifu wa Sulaiman alayhi salam, haisu kana Asifu tilmizahu, to Asifu almajirinsa ne, wa kaza anu ismul azami, kuma a gurin sa ya karɓi ismul lahil azim din. Wa bi quwwatil ismi fa'ala ma fa'ala, ƙarfin ismul lahil azim din ne ya aikata abin da ya aikata. To kaga yadda abin yake kenan. To muna nan dai, za mu tsaya a nan insha Allahu, za mu ci gaba. In muka ci gaba za mu ga menene Allah zai mana kuma. Allah ya taimake mu. Akwai abubuwa da yawa wanda mutum wani abun a gane shi da wuri, wani abun kuma ba za a gane ba sai bayan an sha wuya. Haka ne. Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidil jalili 90 daidai zaka gyara ka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.